حدثنا محمد بن محبوب حدثنا الترمذي أبو عيسى كنا حدثنا الحسن بن صالح حدثنا سفيان بن عيينة عن زائدة عن عبد الملك بن عمير عن حذيفة قال يتي قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce iqtadu bil ladhaini min ba'di Abi Bakarin wa Umar. Manzan Allah sallama ya ce da sahabbai ku yi koyi da mutum biyu a bayan bayana nan, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wa qala, manzan Allah sallama yake cewa a sahabi kan nujumi, su sahabbaina kamar taurari suke, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum, da kowannen su kai koyi to zaka shirya. Wannan da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya ce a sahabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum, da kowanne kai koyi a cikin su to zaka shiryu. To in ba manta ba dai bayan da muka yi akan jiya ko da muka dasa akan yin shi, wanda duk kai koyi da shi daga cikin sahabban manzan Allah, wanda ya riƙe manzan Allah bai juya manzan Allah bayan baya nan ba, wallahi shiriya za ka yi. Amma wanda ya juyawa manzan Allah bayan baya nan, in ka bi shi to bata za ka yi, saboda ya juya wa manzan Allah bayan baya nan. Manzan Allah ya jawabi zai gansu ya gane su, har su fito su yi jawabi ya ce ni ne wane dan wane. Manzan Allah ce eh na saba ka kai ne wane dan wane, amma bayan bana nan ka canza lamari, ka bi wani abu tsabanin tsarin abin da na zo da shi. Sai manzo Allah ce za a raba tsakanina da su, ba za su samu zuwa tafkin wannan da za wanda jiwon shashi zai shiga aljanna ba. A wata ruwaya ta Imam Bukhari ya ce wani namiji ne zai taso da mashi, wanda duk ya saba bayan manzon Allah baya nan to shine zai dinga kore shi, ba zai samu zuwa wannan tafkin ba. Sai an yi musu kwalele sun gani gashi imami ne zai kora su su bar wurin wannan. Waje ne ko karanta. Wa an Anas qala, sannan daga Anas bin Malik yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce masalu ashabi ka masalin milhi fi ta'am, misalin sahabban ma'aikin Allah a cikin al'ummar wannan kamar misalin gishiri ne a cikin abinci. La yaslihu da'amu illa bihi, shi wannan abincin baya inganta yayi daɗi face da gishiri. Idan an sa gishiri to shine zai yi daɗi. Dan su ne suka karɓa addinin da farkon shi da zafi zafin shi, suka zo suka karɓa a hannun ma'aikin Allah, suka sha wuya, suka ɗanɗani wuya, suka ba abin da ba su sha ba, suka jure wa addinin. To kaga sai su zama suka zama kamar gishiri a cikin abinci. Abin da ke dagula lissafi yake kawo wani cece kuce a cikin shi, waɗanda suka cutar da sahabban manzon Allah a Makka, suka kashe su, suka ƙona musu gidaje, suka musu fashi, suka ƙwace musu dukiyoyi, su ne da aka zo aka yi fatahu Makkata kuma babu hanyar fita. Ko dai ka zama ka bi manzon Allah sunanka musulmi, ko kuma ka zama bawa, daga ranar ka san bawa za ka zama. Su ne suka amishi musulunci, kuma aka ce kuma su ne za su jagoranci wannan sahabban na ma'aikin Allah da suka yi shekaru aru aru tare da manzon Allah, shekara 20 suna biye da manzon Allah. Wanda ya zo yau ya ce ya shiga, kuma shigar tashi ma shiga ce ta babu yadda zai yi, inda yana damar da zai iya guduwa da ya gudu. Mun taɓa karanta a nan gurin lokacin da aka zo aka yi fatahu Makkata, aka zagaye, sahabban ma'aikin Allah sun fito suna ta ɗawafi a Ka'aba, ana gewayawa, ana gewayawa. Abu Sufyan abin da yake ɗarsuwa a ran shi yake cewa kai ina ma zai samu dafawar Roma da Farisa a yanzu, ga dai ma'aikin da sahabban da suka addabi duniya suka addabe shi yake ganin ga su dai a wuri ɗaya yanzu a gindin Ka'aba da suna ɗawafi, da za su samu dafawa kawai da zai zo su zo su taimake shi, ya zama na sun wa ma'aikin Allah da sahabbai kwab ɗaya su gama da su. Manzon Allah ya dube shi Yace har abada wannan gurin naka ba zai taɓa cika ba. Kuma ruwaya ta inganta daga cikin Sahih Muslim, yake cewa lokacin da manzon Allah ya shigo Makka a fatahu Makkata din wannan, shi Abu Sufyan shi da yake cewa da matar shi, tashi mu je wajen wancan mutumin da yake riyawa wa shi annabin Allah ne. Kaga musulunci ko ya inganta kenan, wanda yake cewa annabi yana riyawa shi annabin Allah ne. Kaga shi ma kawai abin da ya ɗauka riyawa ce, bai imanin ba. Manzan Allah da ya zo gaban manzan Allah, ya dubi manzan Allah, manzan Allah ya bashi labarin abin da ya gawa matahi za su taho. Sai ya ce, kai, lallai na yi imani, ban taɓa imani irin yau ba, yadda manzan Allah ya san abin da na ɓoye a cikin raina. Yanzu ka haɗa shi da wanda manzan Allah yake cewa ai koyi da shi a shirya, ka haɗa shi da wanda ya bi manzan Allah ya bar gidan shi, ya bar matan shi, ya bar gonakin shi, ya bar dukiyoyin shi, ya zubda su gaba ɗaya don ya tsira da addini, ya bi manzan Allah Madina, a ba su zama daidai ba. Yawa, ka karanta.
وقال: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فبغضبي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله يوشك أن يأخذه. وقال: لا تسبوا أصحابي، فلو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مدة أحدهم ولا نصيفه. وقال: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah cikin lamarin sahabbaina. La yattakhizuhum garadan ba'di, kada ku riƙe su wani abin reni, abin koma baya a bayan bana nan. Faman ahabbahum fa bi hubbihi, fa bi hubbi ahabbahum, wanda duk ya so su da so na yake son su. Kaga a nan gurin abin da za mu tambaya da manzon Allah yake cewa Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah a cikin lamarin sahabbaina. La yattakhiduhum gharadan ba'di, kada ku riƙe su wani abin renawa a bayan bana nan. Tambaya, a lokacin da manzon Allah yake wannan bayanin, wanda duk yake raye yake a lokacin, ya sunan shi? Sunan shi sahabi. Sunan shi sahabi. Wanda da yake raye a wannan lokacin sunan shi sahabi. To da wani sahabban ne manzo ake ba da labari? Kaga abin da za mu ɗauka, ko a cikin sahabban akwai sahabbai, a cikin sahabban ma'aikin Allah ma akwai na daban waɗanda su da su manzon Allah yake wannan magana. Manzon Allah ya ce wa faman abghadahum wa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wanda duk ya so su, so saboda so na ne yake son su. Wa man abghadahum, wanda duk yake fushi da su, fa bi ghubdi abghadahum, saboda fushi da yake da ni ne yake fushi da su. Wa man adahum faqad azani, wanda duk ya cutar da su ni ya cuta. Wa man azani faqad adha Allah, wanda duk ya cutar da ni to ya cutar da Allah. Wa man adha Allah, wanda duk ya cutar da Allah, yushaku an ya akhuzahu, to ya kusanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama shi. Wa qala, sai ma'aiki ya ce, la tasubbu ashabi, kada ku riƙa zagin sahabbaina. Falau an faka ahadukum mislu uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasibuhu. Kada ku riƙa zagin sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na dinari, ya ɗauka ya ciyar da hifi sabilillahi. Mun san dai ba aikin alkhairin da ya kai ciyarwa, kamar da Allah ce mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To da ɗayan ku zai ciyar misalin abin da ya kai dutsen Uhudu, ma balaga mudda ahadihim wala nasibuhu. To da ɗayan ku bai kai bai sa bai da zai ciyar da abin da ya kai wannan, to ba ciyar da abin da ya kai misalin kwatankwacin mudu ɗaya ba, wala nasibu, ko rabin shi ba zai iya ba. Ka gani, ka ciyar da ciyar da duk duniyar wannan, to ba za ka yi aikin da ya kai misalin kwatankwacin su in sun ciyar da mudu ɗaya ba ko rabin shi. Asalin wannan hadisin, Asalin wannan hadisin, Khalid bin Walid ya tare sahabin manzan Allah Abdurrahman bin Auf, yake dura masa ashaliya, yake gaya masa maganganu na ba daidai ba, saboda ya rena shi. Shi Abdurrahman bin Auf sufi ne a fadar manzan Allah. Da manzan Allah ya ji irin maganar da yake gaya masa, sai manzan Allah yake cewa da Khalid, la tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku riƙa zagin sahabbaina. Saboda shi a cikin sahabban Abdurrahman bin Auf na daban ne a cikin sahabban. Shine dalilin faɗin wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa kada ku riƙa zagin sahabbaina. Da ɗayan ku zai ciyar da abin da ya kai dutsen Uhudu, ya ciyar da fi sabilillahi, to wallahi bai kai darajar mudu ɗaya ba na irin Abdurrahman in ya ciyar da shi. Kai bai ma kai rabin mudu ba na Abdurrahman bin Auf in ya ciyar da shi. Wannan hadisi ya sauka akan Khalid bin Walid. Shi ma ba sahabi ba ne ba? Ai sahabi ne, amma kimar su da darajar su bata zama ɗaya a wajen manzon Allah ba. Haka bata zama ɗaya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda wannan yana ɗaya daga cikin na kusa da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ma ya ware yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku riƙa zagan man abokai. Ko mu mujarradin zama mu a nan gurin, a cikin abokanka ka san abokinka, ba sai an gaya maka wannan ba. Yawwa, ka karanta. Wa qala, sai manzon Allah ce, man sabba ashabi, wanda manzon Allah ce ya ci gaba da gaya wa shi Khalid bin Walid, wanda duk yake zagin sahabbaina, to fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati, tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata a kan shi, wan nasi ajma'ina, da tsinuwar mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adalin, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya amsa wani aikin shi na farilla ballantana na nafila in yayi, saboda yana cutar da sahabban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
وقال: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. وقال في حديث جابر رضي الله عنه: إن الله اختار أصحابي على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين، واختار لي منه أربعة: أبا بكر وعمر وعثمان وعليا، فجعلهم خير أصحابي، وفي أصحابي كلهم خير. وقال: من أحب عمر فقد أحبني، ومن أبغض عمر فقد أبغضني. وقال مالك بن أنس وغيره: من أبغض الصحابة وسبهم فليس له في فيء المسلمين حقا. ونزع بآيات الحشر: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وقال: من غضه أصحاب محمد فهو كافر. قال الله تعالى: ليغيظ بهم الكفار. وقال عبد الله بن مبارك: خصلتان من كانتا فيه نجا: الصدق وحب أصحاب محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Wa qala, sai ke cewa idza zukira ashabi fa amsiku. Tun lokacin da kuka ji ana ambatan sahabbai na, to ku shiru. Ana gaya wa su Khalid bin Walid, idan ana magana su Bilalu, su Miqdadu, su Ammaru, su Yasir, su Abdurrahman bin Auf, to su irin su Khalid su yi hiru su saurara, saboda ba kusa da su suke ba. Yace fa amsiku, ku yi shiru. Wa qala fi hadisi Jabir, ya faɗa a cikin hadisin Jabir radiyallahu anhu yake cewa inna Allaha iktara ashabi ala jami'il alamina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓan mun abokai a bisa tarsahin mutanen duniya gaba ɗaya, ya zaɓe su, siwan nabiyina wal mursalina, amma banda annabawa, banda mursalai. Waqtara minhum arba'atun, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mun guda huɗu daga cikinsu, su ne Abubakar wa Umar wa Uthman wa Aliyan. Faja'alahum khairu ashabi, sai Allah ya sanya su mafifitan sahabbaina. Wa fi ashabi kulluhum khairun, amma a cikin sahabbaina gaba ɗaya akwai alkhairi a cikinsu. To nan muke faɗa cewa waɗanda suka zama tare da manzan Allah gaba ɗaya su zama da alkhairi. Wanda suka juya wa manzan Allah, wallahi ba sa cikin wannan addu'a da manzan Allah ya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa manzan Allah sahabbai Kuma ya zaɓa masa guda huɗu daga ciki. Aka ce wani ƙaulin aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa manzon Allah garin da za a haife shi, ya zaɓa masa almajiran da su zama tare da shi, ya zaɓa masa garuruwan da zai buɗe, ya zaɓa masa mata, ya zaɓa masa ɗiyan da zai haifa, duka an yi wannan. Amma inda gizo yake saƙa, sai kuma aka zo aka ce mana wal iyazu billahi mahaifan sayyidina Rasulullahi su Allah bai zaɓa masa ba, kuma su ne a haƙuma da zaɓa wa manzon Allah su, don su ne farko. Idan har aka ce mutum ya zama matan shi mutanen kirki ne, almajiran shi mutanen kirki, garin shi amintacce, komai nashi yayi daidai, amma kuma aka dankara wa iyayen shi cewa iyayen shi mutanen banza ne, kaga ai ya samu naƙasu. Dan ba a aibata mutum da matar shi, ba a aibata mutum da almajirin shi, ba a zo aibata ka a ce wani abokinka ai mutumin banza ne ba. Wannan aibin shi ya shafa, bai shafe ka ba. To kaga wa'annan ruwayoyi da ake iya ruwaitowa, waɗanda suke ruwaito irin wannan hadisan sun zaɓi abin da ya musu daɗi su ɗora wa ma'aikin Allah, sun zaɓi abin da ya musu daɗi su cire wa ma'aikin Allah sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa manzan Allah iyaye, su ne farko ma. Iyayen da aka zaɓa wa manzan Allah na farko shine ya bahi dama cewa har shi ma ya zama mutumin kirki, ya haifi 'ya'yan kirki, kuma ya yayi almajirai mutanen kirki, ya yayi almajirai mutanen kirki, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala, sai yake cewa man ahabba Umara faqad ahabbani, wanda ya so sai na Umar to hakika ni ya so. Wa man abghada Umaru, wanda da yake fishi yake kin Umaru, faqad abghadani, to ni yake ki. Wa qala Malik bin Anas, Malik Anas yake cewa wa gairuhu, da wani shi, man abghara as-sahabata wa sabbahum falaysa lahu fi fai'il muslimina. Kaga wannan mu ba ta'assubanci muke ba. Shi Anas bin Malik ɗin nan, duk wani hadisi da zaka ga ya ci mutuncin manzon Allah, to zaka ga daga gare shi ya fito. Shi ya zo da hadisin cewa ma'aikin sallama yana kewaye mata 11 a dare ɗaya. Shi ya zo da hadisin iyayen ma'aikin Allah ‘yan wuta ne. Shi ya zo da hadisin kama kwarkwatar manzan Allah, ana kama kwarkwatar manzan Allah. Duka wayannan hadisan shi yake zuwa da su. To amma in ya ruwaito a nan gurin, da zai iya ruwaito wani abu da yake saɓanin ra'ayin mutane, za a yi watsi da shi. Amma kuma an yarda a inda ya ci mutuncin manzan Allah a ɗauka a aiki da shi. Za ka ga ana ta ɗauka ruwayoyin da ƙarara, inda zai ruwaito su kan wani sahabin, wallahi za a ƙaryata su kai tsaye. Amma ya ruwaito su kan manzan Allah kuma an ɗauka ana karanta. Allah ya kiyashe mu. Yace ce falaysa lahu fi fai'il muslimina, wai wanda yayi wannan to baya da haƙƙi a cikin dukiyar baitul mali ta musulmi. Sai ya ciratu da wannan aya yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim, su mutanen kirki da annabawan Allah abin da suke cewa ya quluna rabbana ghafir lana, ya Ubangiji ka yi gafara a gare mu, wali ikhwanina allazina sabaquna bil imani, ya Ubangiji ka yi gafara da waɗanda suka rigaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, ya Allah kada ka sanya wani gillu a cikin zuciyarmu na ƙi ga waɗanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon shi. Wa qala, mai ce cewa man ada man qadahu ashabu Muhammadin, wanda duk sahabban Annabi Muhammad suke fusata shi, fa huwa kafirun, sai ya zama kafiri. Wa qala, sai ke cewa wa qala Allah ta'ala, ai Allah ya ce liya giza bihimul kuffara, ai dan Allah ya fusatar da wanda suke kafirai da su sahabban wannan. Wannan aya ce da ta sauka da take nuni da girma na sahabban ma'aikin Allah da riƙe su da yin imani da ma'aikin Allah sallama 100% suka yi, ba waɗanda suka juya wa manzan Allah baya ba. Kullum muna nanatawa wannan kulluhum udulun da ake faɗa maganar tatsuniya ce, saboda ayoyin Alƙur'ani sun ci karo, sun ci karo da wannan kulluhum udulun wanda ba sa lissafuwa, ba sa lissafuwa. Ya malam. Wa qala Abdullahi bin al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ke cewa kaslatani man kana ta fihi naja, wai wasu ɗabi'u guda biyu wanda ya kasance a cikinsu to ya zama as-sidiqu, mutum ya zama mai gaskiya, wa hubbu ashabi Muhammadin, kuma ya zama mai san sahabban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وقال أيوب Sakatiyani: من أحب أبا بكر أقام الدين، ومن أحب عمر فقد أوضح السبل، ومن أحب عثمان فقد استنار بنور الله، ومن أحب عليا فقد أخذ بالعروة الوثقى، ومن أحسن الثناء على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فقد برئ من النفاق، ومن اقتص أحدهم منهم فهو مبدع مخالف للسنة والسلف الصالح، وأخاف ألا يصعد له عمل إلى السماء حتى يحبهم جميعا ويكون قلبه سليما. صلى الله عليه وسلم.
Wa qala Ayyuba Sakhtiyani yake cewa man ahabba Ababakarin faqad aqama ad-din, wanda duk ya so sayyidina Abubakar to ya tsaye da addini. Wannan hadisai ne da ake faɗi na siyasa. A rawaito cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi wa ka fi so a duniya a cikin mata, ya ce sai da Aisha. Kuma wa ka fi so a cikin maza, ya ce sai da na Abubakar. Amma kuma a aikace hadisan da manzon Allah sallama ya faɗa na fada'ilu na 'yan gidan shi da ayoyin Alƙur'ani da suke tokararsu, to majority masu ruwaita wa'annan hadisan inda za ka kawo su za su yi fatali da su gaba ɗaya, ba za su yarda da su ba, saboda siyasar da ta shigo cikin ɓangaren hadisan da marwaita hadisan. In ana maganar fada'ilu na Ahlul Baiti alaihi wassalatu wassalam, su masu ruwaita hadisin nan duk yadda hadisi ya inganta wallahi za su kareta maka shi. Duk yadda hadisi ya inganta kan maganar fadala ta Ahlul Baiti da manzan Allah ya faɗa da Alƙur'ani ya faɗa, to za su ture maka su, saboda siyasa ce aka mai da addinin gaba ɗaya. Waɗanda suka cutar da manzan Allah bayan baya nan, suka yi abin da suka yi, suka yi ta'addanci, suka yi cuta a cikin addinin, sai suka zo suka laɓe bayan sahabban ma'aikin Allah da na gargarinsu da wanda ba hakan suke ba, suke so su dunkule lamarin gaba ɗaya. Sai a ce ma dukkansu gaba ɗaya za ka yi imani da su, dukkansu za ka so su gaba ɗaya. Yanzu ka so wanda manzan Allah ya ƙirga cikin mutum 36 da ya ƙirga su a cikin masallaci, ya ce wane tashi, wane tashi, sai da ya ƙirga mutum 36 ya kore su, ya ce munafukai ne. Idan ka ce ga su dai a gaban manzan Allah suke, kuma dole ka sa su cikin tarjamar sahabban ma'aikin Allah. To amma saboda sun canza sun yi nifaka, amma duka an cummale su gaba ɗaya an ce abu ɗaya suke, ya za a yi su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Yake cewa wanda duk ya so sai na Abubakar faqad aqama dina, to ya tsaye da addini. Wa man ahabba Umara faqad awdaha sabila, wanda duk ya so sai na Umar to ya haska hanya ta tafiya zuwa ga Allah. Wa man ahabba Usmana, wanda duk ya so sayyidina Usmanu faqad istada'a bi nurillahi, to haƙiƙa ya nemi haskawa da hasken Allah. Wa man ahabba Aliyan, wanda duk ya so Sayyidina Aliyu faqad akhadha bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfin gaske wanda Allah ya ce lam fisama laha, babu yankewa in ka riƙe ta. To wanda duk ya so Sayyidina Aliyu, wannan hadisin babu yadda za su yi su iya kawo shi. Dan na ga ruwayoyin da suka zo gaba ɗayan ana magana falala aka faɗi sayyidina Abubakar, Umar, Usman, ba a kawo Sayyidina Aliyu. Ko a hudubobin mutanen Saudiya suna yin wannan hudubobin, zaka ji Abubakar, Umar, Usman, amma da an zo kan Sayyidina Aliyu za a cire shi gaba ɗaya saboda siyasa da aka mai da addinin. Allah ya kiyashe mu. Wa man ahsana sana ala ashabi Muhammadin, wanda duk ya kyautata yabo a bisa sahabban ma'aikin Allah, faqad bari'a minan nifaqi, haƙiƙa ya kuɓuta daga munafici. Wa man iqtassa ahadan minhum, wanda duk ya tauye ɗaya daga cikin su, fa huwa mubtadi'un, to wannan dan bid'a ne, mukhalifin li sunnati wa salafus salih, dan bid'a ne wanda ya saba wa sunnar ma'aikin Allah da hanyar managartattun bayi. Wa akafu Allah ya sa'adu amaluhu ila sama'i, wai ana tsoron har ma aiki ba za a ɗaga ba shi zuwa sama, hatta yuhibbuhum jami'an, har sai ya so su gaba ɗaya. Shi goma manzon Allah ai ba haka ya koyar ba. Manzon Allah ya koyar da wanda ya zama na gargari shine sahabban ma'aikin, shine sahabban ma'aikin Allah.
Amma wanda ya juya wa manzan Allah bayan baya na, in ka so yi sabo kai a wajen Allah. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba wanda ya cutar da manzan Allah kuma ya zama na kai kana san shi kuma ce zaka samu lada a wajen Allah. Wai hatta yuhibbuhum jami'a. Dole sai ka ware. Yanzu wanda ya ɗau takobi ya sara kan ɗan ma'aikin Allah, ya sare masa kai, kuma sunan shi sahabi. Ko shi wannan ɗan ma'aikin Allah ba ɗan annabi ba ne, sunan shi musulmi kaɗai. Wanda su meye hukuncin mutumin da ya kashe mutum musulmi ba laifin tsaye ba na zaune? Ka sa ya cikin tarkacen kuma cewa wanda kake so, to Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisai ne na siyasa. Wa yakunu qalbuhu saliman, kuma sai zuciya ta zama kubutacciya akan san su gaba ɗaya.
وفي حديث خالد بن سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس، إني راض عن أبي بكر فأعرفوا له ذلك. أيها الناس، إني راض عن عمر وعن علي وعن عثمان وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف فأعرفوا لهم ذلك. أيها الناس، إن الله غفر لأهل بدر والحديبية. أيها الناس، احفظوني في أصحابي وأصهاري وأقتاني، لا يطلبنكم أحد منهم بظلمة، فإنما مظلمة لا توهب في قيامة غدا. صلى الله عليه وسلم.
Wa fi hadisin Khalid bin Sa'id ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni radin an Abi Bakarin fa'arifu lahu zalika. Ni fa na yarda da sayyidina Abubakar, kusan wannan a gare shi. Ayyuhan nasu, inni radin an Umara, ya ku mutane, ni fa na yarda da Sayyidina Umar, kusan da haka. Wa an Ali, ya ku mutane, ku sani ni na yarda da Sayyidina Aliyu, kusan da haka. Wa an Usmana wa Talhata wa Zubairu wa Sa'adin wa Sa'idin wa Abdurrahman bin Auf fa'arifu lahum zalika. Wannan shine ake cewa al-asharatul mubashshara bil janna. Amma inda zaka bi su da dukka wanda aka yi wa bisharar da aljanna, wanda manzo Allah yake cewa wanda yi kaza dan aljanna ne, kai ma dan aljanna ne, sun fi linkin 10 haka din wannan. Su ma wannan kawai ana ruwaito su ne na cewa yan aljanna ne, manzon Allah ya yi musu bishara da aljanna a wasu wurare. Kusan hadisi ne da yake na siyasa. Hadisin da yake nuna yan aljanna ne ba sayyidina Al-Hasan a ciki, ba sayyidina Al-Husaini. Ko ai mun ga manzon sallama ya ce da sayyidina Al-Husaini sayyida shabab, Alina Hasan da Husaini sayyida shabab ahlul jannati. Tun a duniya manzon Allah ya gaya musu haka, ya ce su ne shugabannin samarin yan aljanna. To su ba a ce Allah ya musu bashara aljanna ba, ba sa cikin al'ashatul bashara bil janna. Ba sai da Fatimatu Zahra alaiha salam, tsokar manzan Allah wadda manzan Allah ya ce bid'atun minni, ba ta cikin wanda manzan Allah ya bishara da aljanna. Ita ce wanda manzan Allah ya ce wanda duk ya cutar da ni, ni ya cutar, kuma tsoka ce a jikina, duk lokacin da ta yi fushi ni na yi fushi. Ba ta cikin wanda Allah ya bishara da aljanna. Kawai an tarkato dai an har hada an faɗa saboda dai hadisai ne na siyasa, ba wanda zancen muke ba. Allah ya kiyashe mu. Sai ke cewa ayyuhan nasu, inna Allaha gafara li ahli badarin. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gafara ga mutanen Badar wal Hudaybiya, da wanda suka je aka yi sulhul Hudaybiya tare da su. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, ihfazuni fi ashabi wa asahari wa aqtani, la yudallibannakum ahadun minhum bi mazlimati. Ku kiyaye ni a cikin sahabbaina, ku kiyaye ni a cikin surukaina, kada ɗayan ku ya riƙa neman daga cikinsu wani zalunta da zai yi musu. Fa inna mazlamatan la tuhabu fil qiyamati gadan. Wanda duk yake iya, duk wanda zai iya zaluntar sahabban ma'aikin sallama, to wannan abin da zai yi ba za a iya karɓar shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba gobe. To babu abin da ya rage masa face zai biyo abin da ya gamu da shi na tashin hankali. Allah ya kiyashe mu.
وقال رجل لمعافي بن عمران: أين عمرو بن عبد العزيز، عمر بن عبد العزيز من معاوية فغضب وقال: لا يقاس بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد، معاوية صاحبه وصهره وكاتبه وأمينة على وحي الله. وأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل فلم يصلي عليه، وقال: كان يبغض عثمان فأبغضه الله. وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار: اعفوا عن مسيئهم وقبلوا من محسنهم. وقال: احفظوني في أصحابي وأصهاري، فإنه من حفظني فيهم حفظه الله في الدنيا والآخرة، ومن لم يحفظني فيهم تخلى الله منه، ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rajulun lil Mu'afa bin Imrana, wani mutum daga Mu'afa dan Imrana yake cewa: aina Umar bin Abdul Aziz min Muawiyata? Fagariba wa qala: la yuqasu bi ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahadu, Muawiyatun sahibuhu wa sihruhu. Yake cewa wannan wani ne yake cewa: aina Umaru bin Abdulaziz min Mu'awiyata? Ta ƙaƙa za ka haɗa Umar ɗan Abdulaziz da Mu'awiyata? Shi Umar ɗan Abdulaziz ɗaya ne da aka yi halifofi da aka yi a bayan ma'aikin sallama a shekaru kusan 90 da suka wuce. Sarkin da ya zama halifa ne mai adalci tsakanin mutane, wanda ya sassauta al'amura a tsakaninsu. Shi ne mutumin da ya hana zagin iyalan gidan ma'aikin Allah da sahabban ma'aikin Allah na gari akan mumbarori. Da in mutumin ya gama, da idan limami ya yi huɗuba ya ƙare, sai ya ce: Allah ka tsine wa Ali, Allah ka tsine wa matan shi, Allah ka tsine wa 'ya'yan shi, Allah ka tsine wa jama'an shi gaba ɗaya. Shi ne ya kammala huɗuba sai ya sauka kenan. Da ya zo ya zama halifa sai ya canza, yake cewa a mai da gurbin wannan inna Allaha ya amuru bil adali wal ihsani wa ita'iz zil qurba. Shi ya sanya wannan a ƙarshen huɗuba, saboda yadda ake zagin iyalan gidan manzon Allah ya zama addini ma a wajensu. Ka zagi Sayyidina Aliyu, ka zagi Fatima, shine huɗubar ka ta cika. Idan baka yi ba to wallahi gobe ba sunan kalimai ba, in ma an barka da rai. To shi Umar dan Abdul Aziz ɗin nan shi da ake cewa da wani magana ta kaka za a haɗa Mu'awiya da Umar dan Abdul Aziz saboda irin adalcin da yi. Shi kuma Mu'awiya shine wanda ya sunnantar da zagin Sayyidina Aliyu akan mumbari, saboda shine ya yaƙi Sayyidina Aliyu yaƙi da aka yi ba a taɓa ganin irin a cikin musulunci ba. An yi Siffinu, an kashe mahaddacin Alƙur'ani sama da 1000 a rana ɗaya saboda ƙin sallamawa Sayyidina Aliyu da ya yi. Ya ce Sayyidina Aliyu shine wanda ya yi kutukutun aka kashe Sayyidina Usmanu. Sayyidina Aliyu al ba Sayyidina Usmanu kariya. Bayan an kashe Sayyidina Usmanu, duk sahabban ma'aikin Allah suka yi saura da sauran mutanen kirki, kowa ya yarda ba wanda ya kamata ya cancanta ya zama halifan ma'aikin Allah ya jagoranci al'ummar annabi irin Sayyidina Aliyu. Mu'awiya ne kaɗai bai yarda ba. Ya ce shi sai Sayyidina Aliyu ya fito da waɗanda suka kashe Sayyidina Usmanu ya musu hukunci, sannan shi zai yi ma Sayyidina Aliyu mubaya'a. Sayyidina Aliyu ce masa: to ka zo ka yi mubaya'a man, ka kama mun har in gano waɗanda suka yi ba daidai ɗin nan ba, har mu kama su mu hukunta su. Ya ce bai yarda ba. Shi ne mutumin da har ya fito da matan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam suka fito za su tafi filin daga na yaƙi, aka fita da su. Shi ne wanda ya jawo aka yi ta'addancin duk da aka yi ɗin wannan. Shi ne ke cewa aina Umar bin Abdulaziz min Mu'awiyata. Shi haka yake gani, saboda duk abubuwan da aka yi na ba daidai ba na cutar da iyalan ma'aikin Allah daga kan shi aka fara su, daga kan shi suka tsokanu aka yi duk abin da aka yi. Duk abin da aka yi na ba daidai ba shine yi. Sai da Aisha radiyallahu anha, lokacin da Mu'awiya ya haɗa kutukutun guba aka haɗa aka ba ɗan uwanta Sayyidina Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar, aka ba shi guba ya ci ya mutu.
Saboda Sayyidina Abdurrahman yana bayan Sayyidina Aliyu, duk abin da aka yi na bayan Sayyidina Aliyu. Da ta zo ta shiga gidan ta gani, har take magana, ta ce rahimallahu Aliyu mahama karat lam yakun gaddara. Ta ce Allah ya ji kan Sayyidina Aliyu, duk yadda lamari ya kasance to bai zama mai yaudara ba. Guba ya haɗa aka ba ɗan Sayyidina Abubakar ya ce mutu, saboda ya yi tsayuwa kan gaskiya kawai. Ba zai iya fitowa gaba da gaba ya yaƙe shi ya kashe shi ba. In yayi haka za a san wanda suke dafa masa kan rashin sani za su juya da baya. Ya zai ya kashe kamar ɗan Sayyidina Abubakar, a ce abin da za a saka Sayyidina Abubakar a cikin musulunci da kashe ɗan shi ta hanyar guba a bashi ya ci. To ba ma ɗan Sayyidina Abubakar ba, ɗan manzan Allah Sayyidina Alhassan, ta abin da ya bashi guba ya ci ya kashe kenan ya mutu. Ɗan uwan shi kuma ya fita ya ba da shawara ta yadda za a yi a sa takobi a sare kai shi. To duk irin abubuwan wannan da aka yi shine wai wani mai magana yake magana cewa yaya za a haɗa Sayyidina Abdullahi wannan Umar bin Abdul Aziz akan Mu'awiya. Shi dai tarihi wannan in ka ji duk abin da zaka ji wa'annan abubuwan da aka yi a musulunci, to duk na ba daidai din zaka ji ba shi yayi. Shi kuma a musulunci Umar dan Abdul Aziz da abubuwan da musulunci zai haɗe kan musulmi wuri guda da tausasawa da haɗe kansu da kawar da gaba da faɗa cikin musulmi shi yayi. Amma saboda san rai ana cewa ai ba zai taɓa yiwa a haɗa Mu'awiya da Umar dan Abdul Aziz ba, dole Mu'awiya ya fi Umar dan Abdul Aziz su a wajensu. Yake cewa ai shi Mu'awiya sirikin manzan Allah, sahabin manzan Allah ne, kuma sirikin manzan Allah ne. Sai ka rasa kuma ana a wata ruwaya ana cewa kuma marubucin wahayin manzan Allah ne. To sai ka rasa a wani ƙauli ya zo ya rubuta wahayin. Shi dai shekara 21 da kusan wata 10 ana musulunci ba tare da shi ba. Bai zo ya shiga musuluncin nan ba sai da aka yi fatahu Makkata. Shekara 1 da watanni ta rage ma'aikin Allah ya wafati. Amma an ce shi ke rubuta wa ma'aikin Allah wahayi in an yi. To wane wahayin yake rubutawa? Ko a yana mushriki yake rubutawa manzon Allah wahayi? Ba zai ba a ce yana mushriki ya rubuta wa manzon Allah wahayi. Amma an ce wai shine marubucin wahayin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi manzon Allah wahayi shine marubuci. Kuma dole ku yarda a haka saboda an faɗi, saboda an ce kaffu amma shajara bainahum, kawai ka yi shiru ka ƙyale. Wanda aka ce kaffu amma shajara bainahum, waɗanda suka dafa wa manzon Allah ba su juya masa bayan baya nan ba, to da su ake. Ina wurin yake cewa wasiru wa anan ma ya kawo yake cewa wa katibuhu, wai shine marubucin wahayin manzon Allah. To kaga dai ba mu san wahayin da ya rubuta ba, wanda dai shekara 21 da wani abu ana musulunci ba tare da shi ba. Wa aminuhu, kuma wai amintaccen manzon Allah ne ala wahayin lahi, a bisa wahayin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa utiyan nabi sallama bi janazati rajulin falam yusalli alaihi wa qala kana yabghudhu Usmana fa abghadahu Allah. Wai an zo wa wani mutum da jana'iza ta wani mutum, sai manzon Allah bai salla a gare shi ba. Sai aka ce wa manzon Allah, aka ce manzon Allah saboda bai masa sallah ba. Wa qala ya ce yabghudu Usmanan fa abghadahu Allah. Wai yana kin sayyidina Usmanu ne sai Allah ya ƙi shi. A wannan lokacin akwai wani gaba a tsakaninsu? Babu wata gaba a lokacin da manzon Allah yake raye ke cikin sahabbai gaba ɗayansu wanda suke na ƙwarai suna soyayyar junansu gaba ɗaya. Ai haka Allah ce Muhammadun Rasulullah, ai mun karanta walladina ma'ahu ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Har a ruwaito a ce wai wani mutum yana kin sayyidina Usmanu shi yasa manzon Allah ya ƙi masa sallah kawai saboda siyasa. Allah ya kiyashe mu. Wa an karanta wa qala fil ansar, manzon Allah ya faɗa a cikin mutanen Lansar, su ne mutanen Madina, iffu an musi'ihim, manzon Allah ce ku kame ga duk abubuwa da suka yi na ba daidai ba na muni. Wannan sahabban mu na mutanen Madina, manzon Allah ce ku kame da duk abin da suka yi na ba daidai ba. Wa qatilu wa qabilu min mahasinihim, abin da suka yi kuma na daidai ku amsa ku riƙa aikatawa. Wa qala yake cewa ihfazuni fi ashabi, ku kiyaye ni a cikin lamarin sahabbaina, wa ashari, ku kiyaye ni a cikin surukaina.
Fa innahu man hafizani fihim, ku sani wanda duk ya kiyaye ni a cikin su, hafizahullahu fid dunya wal akhirati, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kiyaye shi a duniya da lahira. Wa man lam yahfazni fihim, wanda duk fa bai kiyaye ni a cikin su ba, takhallallahu minhum, wa man takhallallahu minhu yushaku an yukazahu. To Allah zai fi wanda duk bai kiyaye ni ba, Allah zai fita a cikin lamarin shi. Ka sani wanda duk Allah ya bar shi ya kiyaye, ya bar shi da dabarar shi, to ya sani ya kusanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama shi. Mai da ko.
وعنه صلى الله عليه وسلم: من حفظني في أصحابي كنت له حافظا يوم القيامة. وقال: من حفظني في أصحابي ورد علي الحوض، ومن لم يحفظني في أصحابي لم يرد علي الحوض، ومن لم يراني إلا من بعيد. قال مالك رحمه الله: هذا النبي مؤدب.